To yanzu za mu magana akan advantages na security, na cyber security. Mun ce protect sensitive data from breaches. Duk inda za a iya ganin wata ɗan kafa, ɗan rami da maciji ko bera zai iya shigo maka cikin harkar kwamfutar ka, kai protecting ɗin shi. Zai kuma taimaka maka enhancing ɗin trust ɗinka da customer ɗinka. Bari in baku misali. A cikin 'yan wata 2 da suka wuce, ya labarin GT Bank? Ina masu GT Bank? Ya labarin GT Bank wata 2 da suka wuce baya? A in tambaye ku da GT Bank na ce muku. Sai ana da muka yi business da wani, sai ce zai turo maka kuɗi. Ina turo maka ta GT Bank ɗinka? A lokacin zaka ce me yasa? Saboda akwai matsalar network da suka ce, amma ba network ɗin bane problem ɗin, breaches aka samu na wasu sun tsallaka suna ɗiban dukiyar mutane ba tare da an sani ba. Za mu zo yi magana akan irin waɗannan mutane, yana nan a ciki. To in dai misali ko da wani lokaci zaka ji an ce me yasa mutane suka dinga yadda da su Opay da sauransu, zaka ji an ce da na tura kuɗi, kuɗi za su fada, da na tura kuɗi, kuɗi za su fada. Kaga yayi ka an yi gaining din mene? Trust. To in dai ka samu dama ka tsara information din mutane, to za ka yi gaining in trust. Sannan kai ensuring kai complying da legal and regulatory center. Duk wani organization suka ce to mu abin da muke so, duk mutumin da zai yi abu kaza sai ya cika ka'ida kaza, ya cika ka'ida kaza, ya cika ka'ida kaza, ya cika ka'ida kaza kafin ya iya yi ma mutane abu, ya sa ya yi creating din database ko kaza. To ka tabbatar ka cika wannan ka'idan, domin su expert ɗin nan su suna zaune ne domin su taimaka gurin tabbatar da kayan mutane bai cika ba, bai salauta. Bari ba ku misali. Lokacin da ake ta cewa a Najeriya ana da 4G, 4G, sai aka ce a ba a da 4G a Najeriya. Wanda suka sani expert sai suka ce ba su da 4G, ba a ma cike darajar LTE ba. Aka ce ba a cika darajar LTE ba, ba ma 4G din ba. Me yasa? Saboda suka ce standard din da ake so na 4G sai ya kasance data din mutane yana tafiya a how many Mbps, ya zama kuma suna da structure na kaya kaza, suna da irin kaya kaza, kuma duk sun duba sun ga gaba ɗaya kamfanin da suke tsarin Najeriya iya gudun Mbps din mutum a ce ta Mbps, kuma sun je can gurin sun gaba da structure. Ya za a kusa da yan Najeriya kuna da 4G network? Kun gane inda abin da ake nufi? To su ka tabbatar da kana kiyayewa. Misali, let's say a ce zaka kirkirin database, sai ya kasance misali, let's say a ce kana amfani da MySQL ne. SQL ɗinka sai kana amfani da misali kamar SQL ɗin yanzu ana amfani da, ina tsammanin kamar nawa ne, 8.4, ina tsammanin kamar abin da na gani ke da 8.4. Sai ya zama cikin kana amfani da 7 ne, baka cika musu ka'ido ba, domin sun ce wanda zai sa data ɗin mutane ya zama yana amfani da latest PHP script, ko kana amfani da 6 ko kana amfani da 7, kenan kayan mutane they are vulnerable, za a iya satan su, za a iya attacking ɗinsu da sauransu. Sai aka ce reduce downtime and potential financial losses. Ko da wani lokaci ya zama kana kiyaye. Bari in baku misali. Ina yawan samun matsalan downtime, a downtime kai, ina cewa downtown saboda sabo downtime na a wasu daga cikin website ɗin da nake. Bari in baku misali, Neptune Prime. Wannan website ɗin yana daga cikin website ɗin da yake bala'in ba duniyar kwamfuta wahala. Ya ba mu wahala ba na wasa ba. Mun rasa daga ina ake mai attacking. Site ɗin nan za mu iya gyara shi yau, gobe a sake attacking ɗin shi. Za mu iya gyara shi yau, an jima attacking ɗin shi. Misali, sai Anas Malam Sani sun san irin bala'in wahala da Ummi sun san irin wahalar da nake da Neptune Prime, har sai da ya kasance na so ma in bar site ɗin. To amma akwai hanyoyi da yawa da na gano ma wani sa'in ma attack ɗin daga cikin gida ne, daga cikin gida. Site ɗin Najeriya da muka dinga samun attack daga cikin shi, daga system ɗin wanda yake mana uploading ne, daga system ɗin shi ne. So dole ya kasance kana reducing downtime. Akwai sanda wallahi zan tashi cikin dare, akwai sanda fa duk bayan awa 1 ko awa 2 suna duba sako in gani anya babu message daga New Nigeria ko daga Neptune Prime cewa site ɗinsu is down. Haka mutane suka dinga suspecting da sauransu da sauransu. A ƙarshe dai na gano menene matsalan, kuma alhamdulillah aka yi fixing ɗin shi. To ka yi ƙoƙari duk.
Sanda kake lura mun mutane server ɗinsu, system ɗinsu kenan, ko kana lura musu da software ɗinsu ko kuma da wani sauransu, ka yi ƙoƙari ka kiyaye losses. Misali, akwai sanda aka yi attacking ɗinsu, duk kayan mu dawo da shi amma babu hotuna. Labarai da komai da komai ya dawo amma ba hoto. Shin hotuna su dawo babu labarai ko labarai su dawo babu hoto, wanne ne fi sauƙi? Labarai su dawo babu hoto ko? To ka gani, sai an dai asara ko ba asara ba, amma kuma an dawo da major abubuwan da labaransu da comments ɗin da mutane suka yi da likes ɗin su sauransu, komai ya dawo, amma hotunan da suka ɗaura labaran bai dawo ba. Haka lokacin da aka yi attacking ɗin software ɗin Duniyar Kwamfuta, me yasa muka samu matsala da aka yi attacking ɗin site ɗin Duniyar Kwamfuta? Plugin ne guda ɗaya muka saka shi, ba mu iya biyan kuɗin shi ba. Za a biya kuɗin shi, za a biya kuɗin shi $300 da wani abu. Lokacin ba na jin zafin $300. $300 gaba ɗaya a lokacin da nake yi 90,000 ce, 90,000 ce a lokacin da nake wannan harkar. Amma yanzu dala ɗari 165,000 ce yau. To kai min ita so uku, kai 150,000 50 ma so uku, ba 150 ba. A wannan 150,000 gwamma in share gada da, saboda aikin da kake da shi ba wani income kake samu ba na sauransu, kana yin abubuwa ne domin al'ummarka. Sai muka in update din wannan software din, amma ina kan dan shiga cikin shi in dan yi update din script din shi da sauransu, plugin ne. To ta wannan plugin din aka kutsa aka goga duk abin da ke cikin site din shi ba Duniyar Kwamfuta.
Malam, to me riba masu yin wannan abu?
Ribar su shine a sayi software din da yake protected daga gurin su, protect intellectual properties and critical infrastructure. Don wani an tashi za a attacking system ne, kwamfuta din gaba ɗaya za a attacking ɗinta, a yi destroying ɗinta. Wani gaba ɗaya network system ɗin za a yi destroying ɗin shi. Misali, za a iya attacking ɗin data center gaba ɗaya na CIA ko na FBI. Za a iya attacking data center ɗin gaba ɗaya ba, a yi crashing ko a ƙwace control ɗin.